Jam'iyyar PDP ta rasa ɗaya daga cikin mambobinta a Majalisar Dokokin Jihar Edo a ranar Litinin 23 ga watan Disamban 2024. Hon. Jezele Osezuwa Sunday, mai wakiltar mazaɓar Esan ta Kudu maso Gabas, ya sauya sheƙa daga PDP zuwa APC mai mulki. Shugaban APC na jihar Edo, Jarrett Tenebe, ya yi farin ciki da sauya sheƙar, ya ce nan da 'yan watanni wasu za su sake shigowa APC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar APC ta fara samun ƙaruwa a Majalisar Dokokin Jihar Edo ƙasa da watanni 2 bayan rantsar da Gwamna Monday Okpebholo. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar Edo, Honorable Ojezele Osezuwa Sunday, ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki ranar Litinin 23 ga watan Disamban 2024. Dalilin ɗan majalisar na komawa jam'iyyar APC. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna cewa ɗan majalisar ya bar PDP ne saboda rigingimun cikin gida da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a babbar jam'iyyar adawar. Hon. Ojezele Osezuwa Sunday shi ne ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Esan ta Kudu maso Gabas a Majalisar Dokokin Jihar Edo. Ya bayyana farin cikinsa da sake haɗewa da APC, inda ya ce yana jin kamar ya koma gidansa na asali. Shugaban APC ya karɓi ɗan majalisar a birnin Benin. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Edo, Jarrett Tenebe, ne ya karɓi ɗan majalisar a hedkwatar jam'iyyar da ke birnin Benin. Da yake nuna farin cikinsa na sauya sheƙar Hon. Sunday, Mr. Tenebe ya ce wasu manyan ƙusoshi za su dawo APC a watanni masu zuwa, wasu 'yan PDP za su dawo jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa babu ruwan APC da rigingimun da suka addabi PDP waɗanda suka fara tilastawa 'yan jam'iyyar sauya sheƙa. Jarrett Tenebe ya ce APC ba ta da hannu a matsalolin da PDP ke fuskanta da ke sa 'yan majalisar sauya sheƙa. Nan da 'yan watanni wasu ƙarin 'yan siyasa za su shigo APC.